أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبي أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات الأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، والأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، حب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa su kuffaru suna ta kawo misalce-misalce, sannan kuma da mahallin shahid a ar-rasulu ƙirƙirar annabtaka ya azzama kai ne, ba wai Allah ya aiko shi ba ne, kuma ba manzo ba ne, kuma ba wanda ya cancanci a bi shi ba. Ya zan dai makami yake so da girman duniya, bai da wata hanya da zai kai ga wannan, sai hito da wannan dubara. In aka bi shi, kaga kowa daga nan iyaka ya bi shi, kaga ya haye mulki cikin ruwan sanyi, bai da wata hanya da zai bi. Suna faɗa haka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke hujjice su, yana cewa wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabin. Wannan da malamansu da kuma salihansu da duk kowa nasu da jahilansu. To dama a can cikin littafinsu Allah ya kawo siffar annabi, duk siffar nasu yana daga cikin shi annabi miyun ne, la ya qara'u wa la ya katubu, sun san wannan siffa. To shine sa Allah ke cewa ma kunta tatalu, kai baka zan kana karanta min kitabin wani littafi ba, min al-kutubi al-munazzala, daga cikin littafai waɗanda suka zan abin saukowa iyaka daga sama, min qablihi, gabanin shi wannan Qur'ani a saukan ma shi. Da ya zan kana karanta wani littafi daga cikin littafai waɗanda suka zan al-munazzala ta iyaka min sama, da sun ce wannan Qur'ani shi tashi ce kawo daga cikin waɗancan littafan da kake karatu. To babu haka nan. Sun same ka irin yadda suka bincike ka, suka same ka ummi ne, ba ka rubutu, ba ka wato ya ka kuma wato ba karatu, komai na janibi na gehen Allah baka san shi ba. Amma yau gashi ka zo da ilimin wanda ya gajiyar da awwalin wa akhirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam na sha'a ummiyan, ya faru yana ummi. Abin da ake ce ummi, wanda wato ya ka bai rubutu, bai karatu, komi na Allah bai sani ba. Hatta balaga 40 sana, har sai da kai a shekara 40 annabi bai taɓa rubutu ba kuma bai taɓa karatu ba.
Ma qara'a harfan, bai taɓa karanta harafi guda ba, wato ya kamilul huruf, daga cikin harufa, balle a ce ya san shi. Wala kataba harfan, bai taɓa rubuta wani harafi ba guda daga cikin harufa. Wala qara'a harfan, wala qara'a kitaban, bai taɓa ba daga ciki. To kuma baka zan can da ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka rubuta shi da damarka. Da ka zan can da kafin a aiko ma wannan manzanci, ya zan kana rubuta wato wani littafi daga cikin littafai waɗanda aka sauko daga sama, sai su ce wannan Ƙur'ani wato aka daga can cikin wancan littafin ka ɗibo shi. To babu haka. La ta'riful kitabata, kai annabi ma baka ko san abin da ake ce rubutu ba, baka iya shi ba, baka kuma ko san shi ba. Law kunta takatubu bi yaminika, da ka zan kana rubutawa da damarka, lattuhimta bi annaka naqalta alqur'ana min kutub qablika. Da ka zan kana rubutu da damarka, kowane irin nau'in rubutu, to da an tuhumce ka cewa kai ka cirato Qur'ani daga cikin littattafan da suke kafin ka. Babu wannan. To na menene za su zo su ce ya kame, wato har suna kawo muhallin shahidi suna cewa ƙirƙirin Qur'ani kai ba gaskiya ba ne. Walakin annabiya, daga dai shi annabi wato ya zan tun can ga al'ada ta ga asalin shi la ya qara'u, kuma ya zan wala ya kutubu. Walau kana zalika, da dai a ce cin can da ya zan yana rubutu ko yana yin karatu, to idan lalle wannan lokacin idda an samu haka, lartabar mubdilu, da mabannata sun yi kokonto, nuna ala yahudu, Yahuda da sun yi kokonto fika. Wa qalu, sun ce to ai ga irinta ya zo ya ce shi ba annabi ne. Allazi fit tawrata, wannan da yake ci a cikin attaura muna da siffa ta, muna da labari ne, komai nashi bai rage ba. Ai innahu ummiyun, shi ummi. To wanda ke rubutu, wanda yake karatu kafin a aiko mai, a ce shi ummi ne, to ga siffa ta saba. To da sun ji haka. To ya zan la ya qara'u wala ya kutubu. Bar ba haka ba, huwa shi Qur'ani allazi ji'ta bihi, wannan da ka zo da shi, ayatun, ayoyi ne, almaqru, abin karanta, kun bayyana tun ya ka bayyana nu, kuma ayoyin nan sun tabbata fi sudurul ladina utul ilma, cikin gabbunan waɗannan da aka bai ulumu. Qur'ani yana da saɓani da cikin waɗancan littafai almunazzala, at-taura, Linjila da kuma duk waɗancan suna zuwa ne a cikin suhufu, ko kuma wato ya kasu zo a cikin alwahu. To shi Qur'ani sai ya zo kan shi, shi wato ya ka annabin Qur'ani sai dai cikin gaba ne yake. Kuma sannan dukkan sahabbai nashi akasarinsu, wannan ya haddace izihi ɗaya, wannan rabi kai, wannan kaza, wannan kaza, hadde dukkan su Qur'ani cikin gabbano ya kama zai yake, ba shi ga cikin littafi a ce gashi rubuce, babu. Almu'minina su ne mu'minai, ya hafizunahu, da suke tsare Qur'ani, ma'ana suke haddace shi yana kansu. To ma yajhadu bi ayatina, ba wanda ke yin musu da ayoyin mu illa zalimuna, sai dai azzalumai. To za mu ji azzalumai irin yadda wato ya kame shi zai kawo su. To al-injilu, Linjila, wa qad zakkara, haqiqan ya ba da labari, ya ambata annabi ba annabi sallallahu alaihi wa sallama. At-taurata, at-taura, wa qad zakara, haqiqan ya ambata annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ita at-taura ta ba da labarin yadda annabi zai zo, ta ba da labarin shi ba ta rage komai ba. To sai suna ɗaukowa, sai su ɗauko yadda taura ta ba da labarin annabi da yadda shi annabi yake gudanar da lamari ne, sai suna son su ga bambanci. Daga nan su zo su ce to ya ka ai ga irinta, inda ba annabin ne wato ya kai aka yi nan shi ya saba lamarin Allah ko bai saba. To hazihil ayatu, wannan aya da kuka ji an karanta yanzu, to ta tabbata fil injila, a cikin Linjila. Kuma ƙala ya faɗa a cikin Linjila yana cewa ana azhabu wa sayatikum albarqalida. Wannan rubuce yake haka a cikin wato ya kan Linjila. Annabi Isa shi ke faɗin haka, ya ce ni zan tafi, ma'ana ni zan bar duniya, ni zan bakkuwa ga duniya.
Yalla wato ya ka duk inda dai zai koma dai ga Allah. Yana ce musu amma da sannu albarak lida, ruhin Allah zai zo muku, ko sai atikun da sannu zai zo muku, ko albarak lida Muhammadu zai zo muku. To shi ne ce albarak lida fi lugatil injil, a cikin luggar Linjila, ma'ana ruhul haqqi, na cewa ruhun gaskiya zai zo muku. Aw ma'ana ko a ce ma'ana shi Muhammadu, yana ce Muhammadu zai zo muku. Haza ismu nabiyina, wannan shine sunan ba annabi mafil injila, a cikin Linjila. Isa ya kula yana cewa ana azhabu ne, ce to ni zan tihiyata, ma'ana zan bar duniya zan koma ga Allah. Albar qalida ko sai atikum, da sanu zai zo muku. Allazi la yatakallamu illa bima qila lahu, wannan da bai wata magana sai abin da aka ce gare shi. Siffa annabi in ya zo kuma haka yake rubuta a cikin Linjila, siffa ta ba wata magana daga cikin maganganu guda a ce ya jawo ta don janibin kai ne, face sai abin da Allah ya ce mai. Duk abin da Allah bai ce mai bai aka lallai ba zai wannan magana ba. Ala kulli hali ya ce to siffar shi kenan. Wala ya fa'alu illa ma qila lahu, kun bai aikata sai abin da aka ce gare shi ya aikata wani abu. Siffa ta sai abin da aka ce gare. To annabi Isa shi ke faɗin wannan abu, kun wannan abin rubuce ki a cikin Zabura, a cikin Linjila. Wa sawfa yuhaddisukum bil akbar wal ghuyub, ya ce shi Muhammadu din da zai zo da sannu zai ba ku labari. Annabi Isa yana faɗa mu jama'a tai, zai zantar da ku da labaruruka daban-daban na irin abubuwan da za su zanka aukuwa ga zamani na tayi. Ita to zai zo ya kan siffa shi kenan. Wal guyubu, zai kuma ba da labari da gaiboba gaiboba, abin da ake ce ma gaibi. Zai zo da wato ya kawo labarin gaibi, abin da ya riga ya wuce ba ku san shi ba, za ku je na labari ne. Abin da bai zo ba kuma wato ya kawo annabi misali balle a san shi, za ku je na labarin waɗannan abubuwa. Shi annabi Isa shi ke faɗa mutanen shi wannan cikin Linjila, wannan lafazi ke. To sai shi annabi Isa yana ganin irin yadda yake son jama'ar zamanin su su sallama mai, su gazganta da shi, su bi shi 100% don su rabbanta ga irin abin da yake ɗauke da shi, sannan kuma wato ya sada su daga Allah don su tsere ma wato harkar duniya, su tsere ma harkar lahira. Ya ga mutane ba su kai can ba. Sai ya ce to wa sawfa yusaddiquni, shi Muhammadu in ya zo da sannu zai gazganta ne, ya tabbatar da gaskiya ta, ya gazganta ne. Ba kamar irin yadda wato aka ku ake son nike son in ga tasdiqin ku zuwa gare ni bai aka in gane shi. To da su shi da sannu zai gazganta ni. Kama asduquhu, kamar yadda ni kaina ina gazganta shi, na tabbatar da wato aka annabi ne na ƙarshe iyaka zamani, wanda ya bi shi wato iyaka na ja duniyan wa ukuran, wanda duk bai bi shi ba iyaka shi ko halaka kuma duniyan ukura. Wa sawfa yubayyinu lakum, da sannu zai bayyana to ya ka al'umura ya ka kasira tan masu yawa lakum gare ku. Shi annabi Isa shi ke bayyana mi aka gani ma tai. Wa qala annabi Isa ya wada fi mahallin akhara, a cikin mahalli wani na daban, duk dai a cikin Linjila din ne. Yace albar lida sayati, da sannu zai zo. To walau halartu indahu, annabi Isa ce da zan halarta nan gune, ma'ana in zan wato zamani ne gani gaba ne ina halarce muna zaune, daga salutu kadamaihi, ma'ana ya ce wallahi da na hidimta mai, da na wanke ƙahu ne, wai ma'ana zai kama mai hidima, shi zai rungu mai hidima. Duk irin wanki da za a yi da dukkan hidimar gida ne da komai da komai, duk da kuke ganin mukami na wannan na me, to da ni na aje shi da hidima zan mai. In arwalla ya tashi arwalla, ni zan mai arwalla. Aw koko shi annabi Isa ya faɗa haka, lasta haqqa an agasila lahu qadamaihi, ya ce wallahi da za a ce na halarci zamani ne, gani cikin zamani ne, da na je wato ya kawo da shi ko da ya cancanci sai in wanke mai kawo.
Kowace irin hidima wadda ake yi ma wato bawan Allah, ake mana Allah hidima, da ya cancance ta, ni zan hidimta mai. To wannan abin ba wai kawai ya kace mu ji shi ba. Akwai bayan Allah ya kan muna tare da su ko kowane zamani, don Allah bai barin mutum haka. Shi bawan Allah nan na zamanin ka iyaka ka zazzage, wato iyaka ka mai hidima, tun kana mai hidima ka mai iyaka lillahi, ko kai mai hidima da niyyar bida Allah kake yi. Abin wato ba gushewa yi ba. Shi Annabi Isa lokacin da yake faɗin wannan magana, ai shi ya kamata mutanen shi wancan lokacin su mai komi, duk hidima shi kaf su ɗauke ta. Amma saboda ba su sano abin da ke nan ba, ba su gane wato iyaka shi ne sirrin Allah ba gaba ɗaya, shi ke riƙe da duniya da lahira wancan lokaci. Kaga yana faɗin wannan magana, su makin su tashi su aikata mai sai suka kasa. To kuma da ya cimma annabin da haka ne zai, saboda shi ya san abin da ke nan. Wahum yaqra'una haza, ga Yahudu da Nasara suna riƙe da Linjila, amma ko suna karanta waɗannan hukunce-hukunce suna gani ila yawmina haza, har ya zuwa zamaninmu wannan lokacin da shi Ibrahim ke faɗin wannan ma'ana, har ya zuwa ma zamaninmu mu ma mun faɗi, har ya zuwa zamaninmu wannan Yahudu Nasara suna karanta wannan, amma tare da haka ya sai ta'annuti suke da annabi, sai rashin kunya suke iyaka ga annabi, kuma sai ma suke iyaka su turmuje abin ba su yarda da shi. Kaga wannan hukunci azaliya ne, Allah bai rabbantar da su ba. To hadhihi al-aya, wannan aya da kuka ji an karanta ta tabbata fil Injil, a cikin Linjila. Wa ma zalika, tare da duk wancan suna karatu har a bisa yanzu wannan zamanin namu, ma amanu bin nabi, su gaskata da annabi sallallahu alaihi wasallam hasadan, ba don komai ba ne iyaka don hasada. To akwai wani wato iyaka aibi wanda Yahudu da Nasara, wanda abin nan ya hibata masa rai, ya ci abin nan, ya ci masa tuwo ga ƙwarya, a samu Allah ramma. Duk duniya sun hasada Allah ramma. Allah dai ne kawai ya tsare su, da duk sun kashe Allah rammomi. A ce ka haddace Qur'ani yana cikin zuciyarka, to wannan abu ya yi musu zahirai. Sun na san inda ba Allah ramma suna iya to dubar da za su yi, ko da yake Allah shi ya alƙawari tsara ne littafi ne, amma gani suke in ba Allah ramma suna iya mai bata Qur'ani. Da kawai sun bata Qur'ani an ciccire wasu haruffa, suna ganin har yanzu irin yadda suke yi can ga nasu, suna gani kamar suna a taura, sai su cire lafazin da ba su so su kawo iyaka abubuwan maganganun da suke, kuma wato haka Linjila haka suke yi, sai suna ganin kamar Qur'ani zai iya karɓuwa haka. Kun san shi Qur'ani ba irin waɗancan ba ne. To haza huwa al-kufur, wannan shine kafirci tsintsa. Ka san abu haƙiƙanin abu, amma saboda hassada ta kwashe ka ka ƙi juhudan, wato ya ka musu. Wa min ma'anar aya, akwai daga ma'anar aya allati wannan fil Injil, wannan da take a cikin Linjila. Shi wannan annabin wanda Annabi Isa yake ba da labari ne, yana cato yana ta yi. To la takallum, bai magana illa bima yasma'u, bai magana sai da abin da ya ji. Duk abin da bai ji shi bai iyaka bai magana ta yi. Mana sai abin da ya ji shi iyaka daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, ba shi yin magana daga son rai. Irin firarrakin nan da za a kama yi ta duniya ko kace ko kace aka annabi bai wannan magana. Ko da annabi ya zo, ka zo ga annabi ka gaida shi, bayan ka gaida shi, in ka ɗauko wata hira can irin abin da ka gani na duniya da komai da komai, annabi shiruki bai shigan ma wani magana, bai aikata ma la ne. Duk haka yake rubuce a cikin Attaura, ana nuna siffatai. Kuma in ka samu wato ya ka duk hamil sirri za ka same su ɗabi'ar su wato ya ka zo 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 da rasulu irin yadda yake, duk irin ma la'ani ba su yarda da shi. In huwa, shi al'amarin annabi duk gaba ɗaya da hira ta da magana ta da komi nashi bai zan bai illa wahayi, sai dai wahayi ne yuha wanda aka yi mashi wahayi. Kamar yadda ka san ya kawo to hamilu sirri, duk abin da za ka ga ya aikata ba zai aikata shi ba sai dai ya kai in waridi ya zo mai. To da waridi da shi wahayi duk abu guda ne.
Sai dai wahayi bambancin su, mala'iki yana iya zo ma ce Allah ce kaza, ce kaza, ce kaza. Shi ko waridi ba mala'iki ke zo ma ba, Allah ne ke zo ma da waridi. Shi Allah shi ke faɗa ma wani abu. Kuma har gobe wato ya ka akwai shi har duniya ta tashi. Sai dai kai baka wannan layi baka san yana akwai wannan abu. Ana kawo wato ya ka ana lissahi, kaji an ce kalbu, kaji an ce ruhi, kaji an ce sirru, kaji an ce sirru sirru, kaji an ce khafa. To khafa din na wato Allah misali shine cikin ruhi, shi kafan nan shi ke karɓar wato ya kame magana daga Allah. To nan wato ya kawo maganar nan da kafa da yake karɓa daga Allah, to shine waridi. Ina mai gani. Wasa ya burku nan ne ko? La yati, har yanzu haka yake cikin zubura rubuce. Wannan iyaka ba lida ba zai zo bi shay'in da wani abu ba, illa bi shay'in ata alwahyi bihi, sai da abu wanda wahayi ya zo da shi. Duk abin da wahayi bai zo da shi ba, ba zai zo muku bai ce kaza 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 kaza. Shi ko wahayi daga Allah yake, waridi daga Allah yake, ba a karanta, duk wanda ya karanta sai yana halaka. Haka za ka samu wato iyaka haimar sun bai zo wa iyaka da abu wato iyaka sai da me, wato sai da waridi. Saboda haka duk wanda ya ce shehi ne, to kana iya gane ba shehi ba ne iyaka ana nan ana nan sai ka ya ɗauko littafin shehi, ya ɗan ɗauko wani iyaka na misali sai ce iyaka je ka wani iyaka kai 70,000 buƙatar kaza ta biya. To wannan shedan ne, shine kundi. Kundi shine iyaka littafin sheri. To shi alama ba mai ba na Allah ba. Ko ka ya ce iyaka ga wannan iyaka ka guda kana sha kana wanga iyaka, wato ka ci irin shirin mukiya. Wato kaje ya koma manisanci ga Allah, zai mai da kai manisanci ga Allah. Duk irin waɗannan lalatu aka ku zubar da su. Magana guda a biɗa Allah kuma iyaka a kama Allah. Duk wanda zai ce iyaka baka abu tsari kaza ko ka sha kaza ko ka sha kaza, duk ƙarshe ƙarshe ne na banza dohi. Wanda mai iyaka ba abin da za su mai da kai sai dai su mai da kai baya. To duk hamilu sirri ba ka jin ya zo da abu face sai abin da ya zo cikin waridi. Waridi kuma ya kaka ji abin da me martaba ta duk wanda ya karyata waridi ko ya karyata wahayi, to wannan ya kai shi kenan ya halaka. Wa sayakburukum bil hawadis, da sannu haka yake cikin Linjila, Annabi Isa na ba da labari, shi barƙali da sannu zai zanka ba ku labari bil hawadis zaman, da kwarari na zamani, wato ya ka allati waɗannan wato sata haddusu, wadda da sannu za ta haddasu tun daga nan ila akir zaman. Za ka yana cewa aka yana ba da labari lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza, zamani kaza ga yadda jama'a su zai zo, har ya ba da labari tun daga wancan lokaci har ƙarshen duniya sai ya faɗi. To haka yake a cikin zabura. Su kuma suna jin wal guyub zai ba da wato labarin gaibo ba, abin da ake ce ma labarin gaibi da Attaura da Linjila, kaga su ne manya-manyan iyaka littattafai da zabura, domin su ne suka naɗe wato iyaka duk wato iyaka abin da kutubus samawiya suka tara kaf sun haɗe shi. Amma tun daga Annabi Adamu har Annabi Isa ba maganar lahira ko guda. Sai dai a zo a yi ma misali a ce ga abin da za ka aikata, to sai a yi maka misali a ce zo wanda ya riƙe kaza kamar iri kaza a suke, sai ka gane ka ce akwai halaka. Sai ce to saboda haka ka bar kaza ka riƙe kaza, dungurun kaza, duk haka iyaka ne. Amma a ce a ba da labarin lahira, a ba da labarin mutuwa, a ce ga yadda zahin mutuwa yake, to wannan ba a samun shi sai cikin Qur'ani. Sai Annabi ya zo da wannan, shine guru. Ai duk wanda bai mutu ba, shi mutuwa gaibi ne gare, duk bai san yadda take ba, bai san mutuwa Allah maratib take ba. Akwai mutuwa iyaka ta kahuri, akwai mutuwa ta afsu qur'an, akwai mutuwa ga yana hawa hawa akai wato iyaka ta bayan Allah, wanda yake shi mutuwar bawan Allah kamar a ce ka zuwa da gashi ne cikin gari, ko a ce kamar ka zuwa da gashi ne cikin ruwa.
Shin wani akwai sauƙi ko ba sauƙi? To Annabi ya ba da labari ya ce mutuwa, kun wannan ta musulmi, zahin mutuwa, in aka ɗauki wato azaba ta guda wadda Allah ya so kan ma ɗan adam ta da zai mutu, azaba guda ta gashi ne, to azaban nan in aka aza ta sama bakwai ƙasa bakwai duk gaba ɗaya kafin saka duk sun mutu. To kaga azabar gashi guda, to duk Annabi shi ya zo da wannan me shine wulgu, shine gaibo ba. To daga nan ya kama ba da labari har ya zuwa kai ga inda zaka miƙe, ka miƙe kenan, kaga hanyar zaka bi, in ka bi wannan hanyar to zaka shiga aljanna. Kuma ya ba da labari in wannan hanyar ka bi, ka bi wannan, to kaga wuta kai. Duk ya kama ba da labari. Alhawadisu, wato masu faruwa daban-daban ya kaga cikin zamani. Ma akbar bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-malahim, abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari bihi shi min al-malahim, shine na yaƙuƙa. Ya ba da labari ya ce wato bayan ya bar duniya, yaƙe-yaƙe wato na tashin hankali da kashe-kashe zai auku a cikin al'umma ta allati taqau, wannan da za ta auku ba adahu bayan ya wuce ya bar duniya, to za su auku. Shin ina gani abin nan ko yana aukuwa ko bai aukuwa? Wa ma yaqau fi ummatihi, ya ba da labari ga dukkan bala'o'a, masibobi daban-daban kala-kala wanda za su auku ga al'ummatai. Shi ya ba da labari. Wa alamatu sa'a, ya ba da wato labari da alamomi na tashin duniya. Ya ce in ana nan ana nan ana zaune aka ga alamomi kaza sun fara haddasuwa, sun fara haddasuwa, to wannan lokacin tashin duniya ne mafi. Allati zakara, wannan da shi Annabi ya ambata ya ba da labari, to nuzulu Isa. Tirar da duk aka ga Isa ya sauko ga duniya, to alamar duniya iyaka ta ne. Wadda Dajjal, ya ce radda duk aka ga Dujal ya game duniya, to ya kali misali wannan lokacin tashin duniya matsu. Wadda ba in aka zo aka yi shi wato ya kami na kata Salihu ta bayyana, to duk wannan. To shi duk abin da ake ba da wato bayani ne in wani zai zo, zai wani zai zo. Kamar bayyana ai shi Annabi ɗin. Shi Annabi an ba da labari ne an ce zai zo annabin ƙarshen zamani, abin annabin ƙarshen zamani. Yahudu da Nasara sun tattake, sun tattake, sun garje, cikinsu zai fito. Sun ga alamomi an ce ya kama Yahudi zai hito. To inda ba su yi lura ba, ba su kula ba, lalle kawai ya ka Annabi ya hito ba Yahudi ɗin ga wancan tarihin. Amma mutumin Makka ne. Hashimu da shi wato ya ka ɗan uwan shi Muɗɗalabi, su ne suka taso ya ka suna za su je yaƙi. Yaƙin da za su je wato arewacin Madina ne. Ga suna suna tafiya har suka zo Madina. Duk wancan lokaci tafiya ne ƙasa, me ya tafiya ƙasa domin daga raƙumma sai dawakai sai alfadarai. Da suka zo nan Madina sai Allah ya haɗa auren Hashimu da Salma. Salma mace ce wadda ta zama mai daraja duk wancan lokacin iyaka ta game duk faɗin Madina da daraja. To ita Salman nan ita ce ta haihi wato ya kame, wato ita ce ta zan ta haihi mai Shaibatul Hamd. Shaibatul Hamd ɗin nan, wannan shi Shaibatul Hamd shine duk wato ya ka uwayen su Abbas, su Abdullahi, shi ya haihi su Abdullahi, su Abbas, su kowa. Shi Abdullahi shi ne haihi manzon Allah. To amma kaga wato ya kawo uba, kaga Makki, kaga uwa, kaga wato Madaniya, ko ba haka ba? To sai ya fito musu da siffar da mi, ko da ya tashi ya tashi kuma ba Larabe, bai san komai in ba Larabcin nan ba. To inda sun kwantar da hankali, ai lallai labarin da aka wuce da bai zo ba. To in aka ce Mahadi zai zo, in aka ce wato aka Isa zai zo, idan Allah ya ɗauko shi, Allah ɗau'an yake so, bai son karhan. Idan Allah ya bayyanar da Isan ga yadda yake, to duk musulmai kaka. To wannan imani ne Wato ya ka ikirahi, Allah bai son imani kara, sai Allah ya bayyana da shi ba yadda suka zo ta ba. To daga nan sai wato ya ka mai imani ɗaukar shi zai rabanta da shi. In aka ce mahadi ya bayyana, sai su zo, sai shi mahadin zai bayyana, su ko duk musulmai sun kudurce ga yadda siffar zai bayyana, ga yadda siffar zai bayyana. Sai Allah zo da shi saɓanin mu. Duk in aka zo da shi waccan siffar, to kamar an ce me? To haka nan shi da sa Allah ya saba mai Yahudu da Nasara, da ya zo da annabin irin yadda suka zaci ya zo, suka gane shi ƙiri-ƙiri Yahudu ne uwa da uba ƙiri-ƙiri ga shi. To biyan da za a yi mai bi ne na karha, na alfahari da to ƙabilanci namu ne dama. Shi kenan sai bi ba bi ba ne na ɗau'an. Sai zan ƙabilanci ne, inda wani wani ne can ba za ku bi ba, amma wannan tunda ya kawo misali naku ne goyon baya ku hasada goyon baya sai ku za a bi. To Allah komi ɗau'an yake so, komi ɗau'an yake so, amma in don karha ne Allah bai yarda da wannan. Ina da zamana? Wal guyubu huwa zikru amrul akhirah. Gaiboban nan da annabi wato ya kama hudi shine iyaka ambatan duk al'amuran lahira. Annabi ya kama hudin al'amarin lahira kaza kaza, komai sai da siffanta ta. Duk aljanna ne da komai da komai sai da me. Sannan ya hude shi akwai wasu arzuka waɗanda yake bai yiwuwa ko alabarta su. Saboda annabi yana ganin komai kake kusa ko da ka kai wato ya kama muqarrabin, wato ya ka ba a faɗa maka shi don gada a samu wato ya ka can cikin zuciyarka ta yi ɗan motsi kaɗan a samu wani mai. Fal Qur'an, to shi Qur'ani huwa awwal kitabin. Qur'ani shi a farkon littafi wanda zan yakbu an ahwalil akhirah, wanda ke ba da labari daga haluka na lahira. Duk littafai waɗanda aka saukar da su kutubus samawiya, ba a taɓa samun littafi ba wanda ya taɓa ba da labarin lahira, ba a taɓa ba da shi ba. Ba a taɓa samu ba. Kaga sai dai me nasihohi tsakaninku. Sannan sai kuma riƙe abu, wannan riƙe abin da za a baka ce ka riƙe kaza, ka riƙe kaza, sai su, amma har tarihi duk babu. Laysa zikru shay'in, ambatan abu min ahwal al-akhirah daga cikin halukan lahira, to laysa fit tawrat, ba shi a cikin at-taura. To da an ce at-taura, saboda at-taura ita ko ya ka ta yi tarar da dukkan wato ya kala da suka gabace ta. Walaysa fil injil, ba shi a cikin Linjila. Linjila littafi ne na annabi Isa, hatta abin da ke cikin at-taura duk ta ƙunshi su. Walaysa fi zubur, ba shi a cikin zabura, yayi lafin wani sharru mu akasu. Ba shi a cikin zabura. Zabura littafi ne wanda aka sauka ma Annabi Dawuda. Annabi Shu'aib ko? Wannan Annabi Dawuda ne ko? To ita da aka sauka mai da wannan littafin. Littafin da duk ya gabace ta, kaf ɗinta iyaka ta naɗa abin da ya gabace ta, amma babu magana lahira. Huwa awwalu man Arafa ahwal al-akhirah. Huwa shi Qur'ani, huwa awwalu. Shi farkon man Arafa wanda ya sanar da ahwal al-akhirah, haluluka na lahira. Hali kaza za shiga, hali kaza za shiga, hali. Saboda haka ga abin da za ka yi, kar ka shiga hali kaza. Ga abin da za ka yi, ka kai ga makami kaza. Ga abin da za ka yi makami kaza. To in ka lura da kyau, ma khalaqa Allahu shay'an abasan. Duk yadda duniyar nan ke tafiya ga yanzu, ga irin siyasan nan, da irin wato aka aikin gwamnati, da komai da komai da ka gane shi, da sai ka bi hanya wadda za ka tsira lahira. Duk irin wato ya ka ƙa'idodi da za ka tsare iyaka na gwamnati ka gama lahiya, haka yake ita ma lahira. In ka tsare ƙa'idodi wato sai ka gama me. In kuma kana ma'aikaci a kayan misali ga hanyoyi, in baka tsare ƙa'idodi ba daga nan me ko me kuci maka. To duk dai me misalin ne. Hadhihi umma, wannan al'umma ta annabi wato shine mu gaba ɗai. La'annar qur'ana, domin qur'ani zakkar mauta wato ya kalana, ko zikir mautu, an ambaci mutuwa lana gare mu, ko zakkar mauta, shi kanshi qur'ani ya ambaci mutuwa lana gare mu.
Wa ma ba'dal mautu, kuma Qur'ani ya ba da labari abin da to za a ishe bayan mutuwa. Ila dukulu jannatu, tun daga bayan mutuwa ya ba da labari har ya zuwa akai shiga aljanna. Aw nar, ko Qur'ani ya ba da labari tun daga mutuwa har ya zuwa a shiga wuta. To hazihi, waɗannan abubuwa, hiya alguyubu, su aggaibo ba. Ai kaga can a cikin Attaura da cikin Linjila, abin da kawai Annabi Isa ya ba da labari, ya ce zai ba da labarin hawadisu da gaibi. To amma bai faɗi me ba. To sai shine yanzu ya kai shi yake fafface me abin da ake ce ma gaibi. Allati, waɗannan, idza ja annabi, idan annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, yakbiru biha, yana ba da labari da su. To kuma gaiba nan huwa amrul akhirah, shine al'amarin lahira. Wa sayubayyana lakum ana atikum bil amsali wa huwa yatikum bit tawili. Har yanzu shi kuke cewa da sannu shi Annabi Isa zai bayyana gare ku. Amma da ya ce haka san zai bayyana gare ku, to ana atikum bil amsal wa huwa yatikum bit tawil, wannan cikin Linjila yake. Shi Annabi Isa har yanzu shi ke tara mutane da ya tara mutane yana faɗa musu. Yace baraka ɗila ɗin nan, barak ɗiɗa. To da sannu zai zo muku bil amsali da musulci musulci. A'a, ana in ji Annabi Isa ya ce to ni zan zo muku bil amsali da musulci musulci. Abinda ake nihi ya kai musulci musulci. Kamar yanzu sai ka zo ka kira ɗanka kana faɗa mashi nasihohi waɗanda nasihohin zai iya gama lahiya ga duna. To ai kaga nasihohin za ka faɗa mai kawai ka ce wani kai kaza, kai kaza, ka tattake kai kaza, kaga in kai kaza wata rana sai kai kaza, wata rana sai kaza kaza. Amma in ba kai kaza ba kaga abu sai ka lalace, sai kai kaza. Ko ba ya kuma kenan ba. Duk abin da za ka azza shi sai dai ka bi. Kana ganin wato ya ka almisali ga yanzu ya kama wata hanya ta rayuwa wadda zai zan za ta tozarta. Wanda ya kamata ya ka kana da zarafin ka, kana da kominka. Ya kamata ya ka shiga makaranta, ko ya kamata ka kama kasuwanci, ko ya ka misalin kenan. To shi ne Annabi Isa haka suke zo wa mutanensu, duk amsalu suke zo ma irin mutanensu. Wani in kai kaza sai ka abin nan za ka zama ƙwarai. Yanzu ka zo za ka tozartar da rayuwarka. To kada yaron ka ya ka zo ka ce aka baka shiga makaranta, ko kana kaza kaza kaza, ko ya ka kai baka iya tashi ba ka yi da gaske ka kama sana'a ka sai ma kanka gida, kai kaza kai kaza, sai kai kwanci ka je ai ma kaza. Ya ka musaci wasu. Ai kaga muna mun mi. To haka ya ka dukkin gillita annabawa suke. Musulce musulce ne. Sai Annabi Isa ya ce huwa ya'tikum bitawil, amma shi zai zo muku wato da fasara abin. Kaga kai cewa kake ya ka misali kake ɗanka yi kaza yi kaza. To in yayi kazan shi bai san menene zai natija da za ta bayyana can ba har a samu abin. To shi annabi din sai ya zo musulce musulcen nan shine zai kama hita musu da sirrin abin, sai ta hitar da sirrin, ya ta hita musu da sirrin. Annabi Isa yana maganganu waɗanda yake an kwantar da hankali, ya yi taimako sosai sosai. Akwai sadda ya ce nahnu na'atikum bit-tanzil wa amma tawiluhu fa sayati bihi al-mahdi fi akhir zaman. Yace mu muna sauko, muna zo muku wato ya kada abu wanda ya zan ya sauko ne daga Allah. Amma abin nan da zai wato ya ka saukake daga Allah, har Qur'anin daga Allah sauko. Amma a ce a fasarta Qur'anin, a hito da sirrin Qur'anin yadda yake, to shine ce ya ka ati bihi mahdi. Da sannu Mahdi zai zo da fassarar wannan Qur'ani, ya tace sirrori ne da ma'anoni ne da haƙa'iƙoƙin shi, yana faɗa muku, yana faɗa muku, wato amma fi akir zaman. Duk ya faɗi me? To al injilu, Linjila dukkan ta amsalun faqat, misalce misalce ne iyaka kawai. Wal qur'anu, shi ka qur'anu, huwa allazi bayyana kulli shay'in fit tawrati. Shine wannan da ya bayyana da kowane irin abu wanda yake na cikin Attaura ce, ga sirri ne, ga abin da za a samu, ga kuma ne, ga kaza, ga kaza, ga irin in ka bi kaza, ga hadarin da ka kauce ma in ka abin duk ya abu, ga muqamatun da zaka samu, ga darajojin da zaka samu. Wal injilu shi ya zo wato ya kayar da duk abin da ke cikin Attaura da Linjila.
To su kawai ya zo kuma ya zo da waɗancan abin da ke waɗancan littafin. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, to annabi sallallahu alaihi wasallama annahu la ya'rifu kitabata, annabi bai san rubutu ba kwata kwata, bai san rubutu ba. Kamar ka zo ka samu mutumin ƙauye ne, wanda yake mutumin ƙauye wanda local government ɗinsu ta yi mashi babban birni bai iya zuwa cin kasuwarta, sai je can wani ɗan ƙauye wanda bai san iyaka misali ƴan tungage, to irin nan yake zuwa kasuwa, amma ina zai zo abin. To sai ka je can wurin wancan iyaka, sai ka zo ka ba shi biro takarda ka ce ya rubuta ma boko. To ko harfin ya sani? To haka annabi yake, wai bai san me, bai san rubutu ba. To khilafil mu'tazila ta kaji sabanin ba mu'tazili, ya ƙuruna suna cewa shi ba mu'tazile, wato aqida ta mu'tazilawa ana son ka zan wato ya ka san aqida ta rawafilawa, ta qadiriyawa, ta mu'tazilawa, ta ahlus sunna. Duk wannan aqida ana so da an tambaye ka ka miƙe ka tashi ka rarrabe ka ce wanda ya je ga aqida kaza shine wani, wanda ya je ga aqida kaza iyaka shine wani. Ashe kenan in baka sani bai aka ko da ake cewa ahlus sunna, kai aka tambaye ka aka ce me ake cewa ahlus sunna, baka tashi kai fakki ne ba, ka rarrabe ka rarrabe ka ce wannan shine ahlus sunna. Ashe har yanzu aka cikin duhu kake. Shi ko Allah bai karɓa aikin jahili. To wannan tunda ba wancan muke ba, nan wurin ana magana iyaka ba mu'tazili. Shi ga aqidan ba mu'tazili, a annabi ya iya rubutu, a annabi ya iya karatu kafin a aiko mami da annabtaka. Kaga aqida shi kenan. Aqida ahlus sunna, annabi kafin a aiko shi aka bai iya rubutu ba ko guda, kuma bai san komi ba. To wannan shine aqida ahlus sunna. Ba kuma wato na ƙasa ba ne sai hitar da abin. To shine ya ce khilafal mu'tazilati yaquluna innal aya nahyu, sun ce aya nahyu, wai da aka ce wala ta uhu, to ai habari ne ba nahayi ba ne, ba ka rubuta shi, haka fasara take, ba kakka rubuta shi ba. Ta lura da kyau ya ka alal misali nan a riƙe ya ka mai aida kuma san arabiya. In aka zo aka ce shin yanzu wala ta kuɗuhu, in za ka yi nahayi ne ya za ka ce? Sai ka ce wala ta kuɗahu, sai ka yi fata. To amma wasu saboda rashin sanin ko arabiya ne ba san ta ba, gashi ya zo sai ga habari wato aka sai suka zo ka ce habari ne, amma sai suka ce aka nahayi ne. Ko ai da Allah ce wala tu khadidhu, kaka rubuta shi. To Allah bai ce haka ba. Sai ya ce wala ta kuɗuhu bai minika, ba ka rubuta shi da dama ka kaga labari ne. Annahu lalle shi annabi la yaquhu bai rubuta shi. To wa hadha laysa bi sahihin. Ce wadda wato ya kami mu'tazila suka ce iyaka na hayi ne ba kauli ba ne ingantaccen kauli. Alqira'atu qira'o'i as-sab'u guda bakwai, ka qira'o'i 10 ne. Amma guda bakwai nan shi akai ittifaki daga cikin dukkan ƙari'i guda. Ka bi ƙari'i guda ya zan shine malamin ka kuma wato qira'a shi za kai. Kar ka zo ka kama takalidi, wato in ka san koda ka san qira'o'in duk guda bakwai kana iya tafiyar da su, kana yadda su, to guda dai zaka bi. Wal muhaqqiquna, sannan kuma wato da malaman sufaye, arifai, masana Allah. Min al-ulama billah wa mufassiruna al-Qur'an, ahlut tafasir, masana Qur'ani, au ijma'an ko ijma'i, ajma'u sun gamu gaba ɗaya ala annan nabiyya, bisa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam la ya'rifu al-kitabata wa la yaqra'u al-kitabata. Annabi bai sanin rubutu kun bai karanta rubutu. Sun gamu. To wani zaka ɗauka? Wanda za ka koma kamar mu'tazili? To waɗannan kara ga wai in ka zan muqallidi, in ka zan kai ma ba mujtahidi ba ne wanda zaka kawo zaka mai. To akrama Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu, Allah ya girmamar da ba annabi ne bi adabil kitabati, da rashin iya rubutun nan.
Rashin rubutun nan da annabi bai iya ba, iyaka ya girma da shi. Wa anzala alaihi alqur'ana, sai Allah ya sabkar da qur'ani alaihi ga annabin, bi hadhihi alkayfiyya, ga wannan siffa. Annabi harfi guda bai san shi ba, kun bai rubuta harafi, bai san kuma rubutu ba, komai bai sani ba. Sai Allah ya saukar da qur'ani da wannan siffa. Ummiyun, ya zan yana ummi. To wa hadha sabbun fi haqqi ghairin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zagi ne a cikin haƙƙin wanda duk ba annabi ba ne. Idan aka zo aka ce an malamin ka, ka kama da wara ka ce ai ni bani da malami, da ka ce baka da malami, to kai zagi ne ga gunka. Sai tir ai ta gurin kai aka kaza shi dan ga kabata. Dole ana son sai an san malamin ka, shi a darajar ka. Sai an san ubanka na ruhi, sai an san ubanka na tsatso. Amma wai shi abin da ake nuhi aka annabi a san wato aka uban shi Allah. Misali ne. In ana magana ta kamala, ba komawa ake a kawo jazaba ba, ba ta bi. To in aka san ubanka na ruhi, ga an san wannan ga wanda ka jingina. Yau to shi ne daraja gare ka. Gar Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'anna al-ummiya man nusiba ila ummihi, wannan da aka jingina shi zuwa ga uwa ta shine sai iyaka sai a ce ummi. La'adami ta'allumi, saboda rashin iyaka bai da sani ne, sam bai bi da sani ba. To sai za annabi la ya arif kitabata wala qira'ata, annabi bai san rubutu bai san karatu ba. Walakin daga dai kuma annabi duk tare da haka, wannan madahun yabo ne fi haƙƙihi hu sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙƙin shi sallallahu alaihi wasallam. Ummiyun nasha'a, ya faru yana ummi, amma fi arzil jahiliya, a cikin ƙasar jahiliya. Ma fi haƙiratun, ba karatu a cikinta. Kamar yanzu a nan misali za mu kawo misali, sai aka samu wato ya ka inyamur ko inyamur ne cikin ƙauye, sai aka samu wato ya ka ya zo da ƙur'ani, ƙur'anin nan gashi ga kai ne. Duk tare da haka wato ya ka yanzu dai ka san dai a cikin malamai da kwata-kwata ana iya ɗauka a ce ya ɗauki wani malami ce ya karanta da shi, ya biya shi kuɗi. Da ya zo da ƙira'a ne, ya zo da ƙira'a guda 10 ko ce yana yin ta, kuma sannan ya zo duk cikin Najeriya in yana yawutawa yana zo da kowane irin yare na kaf ɗin shi. Yanzu wannan bai sa a shi ba. Ko kai da kake musulmi aka lura kada abin nan haddace Qur'ani gare ka ya ko kwashe, balle a ji in ya wuri karkar. To haka wato ya kalli misali yabo ne ya kan ga annabi wanda yake cikin jahiliya kawai sai dai a samu wato ya kan ko menene, sai dai a gare shi na addini. Yahuda suna cike da ilimi wato ya kan kamar su halaka, wato Laraba suna cike wato ya da fasaha da balaga, kowane ya ya kasa karawa da shi. Ma fi ha ilmun, ilimi ba shi ƙasar jahiliya. Ma fi ha kitabu, rubutu ba shi ƙasar jahiliya, kamar yadda muka ce a kurmin daji ƙasar Inyamurai. Hatta balaga 40 sana, har sai da kai shekara 40 harshe ya fara mi. Kaga ba yana yaro wanda da an riƙa faɗa mai abu ya bi. Azabaha sai yau gashi ya waye gari ya takallam bi hadhal qur'ani, yana ta magana da wannan alqur'an. Shi wannan qur'ani allazi wannan ajazal awwalin wal akhirin, wannan da ya gaji yadda mutanen farko da duk mutanen ƙarshe kaf, kitabu azizu a ajazal khalq kullum. Komi iliminka wallahi ya kai misali qur'ani dole ka bashi. In an hwada ta wannan gehe ya ka sai ka koma ɗan kallo. Duk irin yadda ka ɗauki fununu na cikin wata ya kame na ƙur'ani, duk yadda kake ji da shi ko kaki kaki kake ƙur'ani a faɗuwa, wallahi da an koma wani gehe sai ka koma ɗan kallo. Saboda haka ga karatu ƙur'ani ya da duk ya same ka same shi koma ma hijabi. Haza wannan adallu dalilin shine mahi kahuwa hujja ala sirkin nabi sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya annabi. Wannan shine mai ko dai irin dan wato ya ka misali yanzu kan ba a ce a sokun mai a ce kawai ga inyamuri ko tubi ya hito cikin dajin Allah ce ya kai ni wali ne. A ce ya aka ka samu wali taka? Ya ce a ina da abin da za ku tabbatar da ni wali ne.
Ya zo da ƙira'a, ya zo da duk kowace yare na duniya. Ko cikin daji yake ba bai da malami, wa an malami ka ce wani malami ka ce da walidi na san shi. Saboda haka duk in aka ce akwai hamilu sirri, akwai abin da yake sa a gazganta shi a yadda da shi, amma in shaƙawa ta rigaya shikenan ba a iya gazganta shi. A dibi da abin da ya zo da shi mana, abin nan da ya zo da shi a tara farfesu na duniya iyaka da misali wala sai dai kallo, ba su iya zuwa da abin da ya zo da shi. To wannan duk dai bai isa ba a ce iyaka da misali ita ce karamar da za a tabbatar da shi shine mai lokaci, duk ba ta isa ba. To in babu arziki suke na sai me? A tabbata abin ba ilimi ba ne, ilimi bai yin haka. Ga ilimin wanda yake suke bugun gaba suna alfahari, sun dogara ga shaidannun duniya suna iyaka tura, wato duk gaba ɗaya aka sun kasa hito da abin. Shi ga shi ya hito da shi, amma wani wannan bai zan aya ba saboda shakawa. Hadhihi min mu'jizatihi wa huwa, amma shi annabi la adabihi, saboda ladabi ne ma'al halarta tare da halara, yana mahalara ladabi ƙwarai, saboda duk komi ne da ya kada misali ya yanke hijabin ananiya ta ya tabbatar da huwiya ta Allah. Kaga wato ya kaba goma ya sami ma ahabba an yaktuba, bai so bai rubutu, kuma shi ke cewa rubuta kaza, rubuta kaza, rubuta kaza. Shi a gare shi aka ji huruf, kowane huruf na hisabi ne na kowane irin abu su gare shi aka yi shi. Amma da ya rubutu ya ka annabi bai so ya rubutu ba. An san dalili? Lokataba da annabi ya rubutu la'ala kaffahu ismallahi tabaraka wa ta'ala. Yau annabi yana gudu in ya kulla hinsur ɗin shi da binsur ɗin shi, ya kulla su ya riƙe alƙalami, ya zo ya azza haka zai yi rubutu, abin nan da zai rubuta sunan Allah ne. To in nuwa hannu ne da alƙalamin da za ta rufe sunan Allah, saboda wannan ladabi ya ƙi rubutu. Mu ‘yan kusa ya kankara ba, har da alfahari ka iya rubutu. To da Allah ya jinjina shi ya gano shi aka haka ne saboda ladabi, gudun gada ya kulla to ya kashin sur ɗin shi misar wajen rubutu da tsawon wato inu alƙalami ne ya hau sunan Allah, saboda ladabi ya ƙi aka rubutu, sai Allah ya mai sakamako. Fa huwa fi gayatil adabi, tare da haka shi ko yana cikin gayan ladabi. Hatta annahu, har shi annabi la yarla bai yadda da kafo tahin shi ay yakuna fawqa ismillahi tabaraka ta'ala, bai yadda a ce tahi ne yana saman sunan Allah. Duk abin da ka rubuta sunan Allah ne wannan, ba wai sai basmala ba, balle sai ka rubuta basmala. Fala hadha azzamuhu Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ce duk wannan ne shi ko annabin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmamar da annabin, hatta mana azzillahu an yaqa alal ard, saboda wancan kunyar da yake ji ga Allah da girman Allah da kuma komai, shi kuma Allah ya hana inuwa ta bayyana iyaka ga wato iyaka ta bayyana ga tsawon gora ta. In annabi ya hito gabar da yamma ko da ina ba shi da inuwa, in rana na gabar ba ka gani inuwa shi yamma, in rana na yamma ba ka gani, ba yadda za ka yi inuwa gare shi. Saboda kuma ya ka gudun gado wani ya zo ya take inuwa ta, saboda in dai kuna taro aka tashi to za a samu ne take inuwa ta, in take inuwa to shi ma Allah sai kiyaye wannan.